أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الدار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na alƙawanin alfiqiyya na al'imam Muhammad ibn Ahmad ibn Juzai al-Kalbi rahimahullahu ta'ala, wanda muna cikin alkitabu sabi fil jihad. Mun kwana wato cikin albabu sami, ƙarshen babu sami, za mu tashi albabu tasa. Malamin yake cewa: bismillahir rahmanir rahim. Albabu tasi fi akzil jizyati min ahli dhimma. Babi na tara da ke magana kan karɓan jizya daga ahli zimma, wato kafiran amana. Shi ya samo asali ne daga faɗin Allah ta'ala cikin suratul Tauba: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Malami ya ce wa fihi salasu masaila. A cikin babin akwai mas'aloli guda uku. Al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, fil aqidi wal ma'qudi alai wal ma'qudi lahu, wato wanda ke daura alkawari na zimma ɗin, wal maqudi lahu, da kuma waye ake ɗaura alkawarin zimma. Yace la yaqidu zimmata illa al-imam, ba wanda yake ɗaura alkawari na zimma na yarjejeniya na amana da za a bawa wanda ba musulmi ya zama kafin amana, dole sai shugaba, ma'ana shugaba nan shugaban gwamnati. Haka kawai wani individual ba zai bai da daman yi wajen dai rubuta zimma a ce an ba da zimma ɗin, sai dai a wasu halat istisna'iyya, wasu exceptional cases, kamar hadisin da yake cewa al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadun wahidun ala man siwahum. Anan kaga ba ɗaurawa ba ne, ɗaukan alƙawarin ko a halat istisna'iyya din wajen ba da kariyan wani ya magana da yawun sauran musulmi cewa zai iya yi. Musulmai, in ji wannan hadisi na ma'aiki sallallahu ta takafa'u dima'uhum, jininsu sukan zama daidai wa daidai wajen kima. Wana jinin musulmi wanda ya fi kowa daraja da jinin musulmin da aka fi rainawa, jini wajen darajar jini ɗaya ne duk jinin musulmi. Ta takafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahum, kuma wanda zai ɗauki zimma na musulmi ya yi magana a maimakon su in sun wakilta shi, ko wanda aka fi rainawa ne, in ya je magana a maimakon su dole a karɓa, in dai suka ba da dama, sarkin musulmi ya ba da dama cewa wannan yana da dama ya magana maimakon su, ko ya ba da zimma, ko ya ba da amana, ko namiji ne ko mace ya yi. Wa hum yadun wahidun ala man siwahum, kuma su hannu ne a dunkule akan duk wanda ba su ba. Wannan hadisi ya zo, wannan hukunci ya zo a aikace cikin hadisin Sahih Bukhari na Sayyidatuna wato Ummu Hani'in bintu Abi Talib, yar al-Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu. Sai da Ummu Hani'in tana aure da mijinta ba musulmi ba, ana ci masa Hubaira al-Makhzumi. To akwai ɗanta Hani'u ɗan Hubaira da sauran 'ya'yan da suka haifa. Kuma akwai shi ba musulmi ba ne. To sai na Ali sai da aka yi Fathu Makka ya ce ai dole su ba sa cikin waɗanda aka ce fasihu fil ardi arba'at ashhurin, wanda aka ba su dama su ci gaba da yawo a bayan ƙasa wata 4. Ya ce a su ba su da zaɓi, ko dai su musulunta yanzu wallahi ko ya yaƙe su.
To shine hankalin ta ya tashi, ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da lokacin walaha yana ciki, bayan ya yi wanka alaihi salatu wassalam, ya fito daga wanka, ya yi alwala, ya yi nafilan sallan walaha raka'a takwas. In akwai inda aka rawaci walaha, hadisin da ya fi shahara ma babu kamar wannan hadisi. A nan ne ma aka rawaito sallan walaha a raka'a takwas ne, iya yawan ta, wato ba ta wuce takwas. Sai da ta gaya masa ƙadiyar, sai ya ce ajarna man ajarci, sallallahu alaihi wasallam, ajarna man ajarci, duk wanda kika yi belin sa kuma mun yi belin sa. Kaga ya shiga cikin zimmatullahi wa rasulihi kenan, ba za a taɓa shi ba. To amma wanda yake da haƙƙi na ba da zimmar, na ɗaura alƙawarin zimma da wanda ba musulmai ba, generally dole ya zama shugaba ne, shugaban gwamnati. A imam anan ba ana nufin limamin sallan juma'a ko na kamsu zatu ba, shugaban gwamnati. Dole sai gwamnati, kuma sai shugaban gwamnati. Yanzu misali, ko a gwamnatocin zamani, ba zai wani individual ya je ya signing wani bilateral agreement tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa. Kowane irin agreement ne bilateral, sai in ya zama da sahalewan ita gwamnatin, ita ba da dama, ko shine ministan foreign affairs kuma gwamnati ta ba shi dama, shugaban ƙasa ya ba da dama, ko kuma wakili ne na minista na foreign affairs ko advisor ne na shugaban ƙasa kan international relations ko wani abu, sai ya zama kuma nan ma shugaban ƙasa ya ba da dama, ko ƙarƙashin ministry na foreign affairs, cewa a je a shiga wannan yarjejeniya da ita wancan ƙasa a yi. So just yadda musulunci ya ajiye, haka gwamnatocin zamani ke aro hikimomi na musulunci suna sawa, dan dai ba su kira suna addini ba, amma duk waɗannan dokoki ga su a musulunci tun ba yau ba, shekara 1400. Annabi sallallahu alaihi ya koyar da su cewa wajen harkan state matters, to dole ne hukuma ce ya kamata ta, ko abin da individual bai yi guda ɗaya, community ba sa iya yi, dole sai gwamnati. To yana cikin yarjejeniyar ƙasa da ƙasa, saboda wannan in yace zimma da wanda ba musulmi yana daidai da a yaren yanzu na zamani yarjejeniyar ƙasa da ƙasa tsakanin wata ƙasa da wata ƙasa. Kaga dole sai gwamnati. Wala tuqadu illa li kafirin hurrin baligin zakarin qadirin ala ada'il jizya. Ba ɗaure yarjejeniya na biyan jizya na zimma, tunda dama abin da saka ce ya biya jizya, ita kuma state za ta bashi protection, za ta bashi kariya, tunda shi kaga baya cikin sojojin gwamnati za su je su ba da kariya wa ƙasa, amma kuma yana zaune a ƙasa ana bashi kariya, don haka zai biya haraji, zai biya jizya saboda kariyar da ake bashi, tunda ba za a bari a taɓa shi ba, kuma shi bai cikin kuma sojoji, to don haka dole zai biya. Ba ɗorawa sai ga wanda yake kafiri, hurrin ɗa ba bawa ba, ba ɗaura zimma da bawa ko da kafiri ne. Zakarin namiji banda mace, ba yarjejeniyar biyan jizya da mace, mace ba ta biya, bawa baya biya, kuma daman sai dole wanda ba musulmi ba. Ƙadirin ala ada'il jizya, ya zama yana da ikon biyan jizyar, lafiyayye ne, yana da daman ya je ya aiki ya nemo kuɗi ya zo ya biya, walau da sunan ƙwadago ko da sunan whatever, wato ƙwadago na aiki ko da kowane irin suna ne dai, ya da ƙarfin nema. In ya tsufa, mai biyan jizya wanda ba musulmi ba, idan ya tsufa, to duka nauye-nauyensa zai koma kan gwamnati, za ta ɗauki nauyin komai, expenses ɗin shi, hatta aurar da 'yan shi mata wanda ba musulmai ba, gwamnati ne ta ɗauka, hatta ciyar da shi da shayar da shi gwamnati ne ta ɗauka, duk wani nauyinsa har ya koma ga Allah, kuma yana ba musulmin ba fa, gwamnati ta ɗauki nauyinsa gaba ɗaya. Wannan doka ta fara aiki tun zamanin Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Wata rana yana yawo a Madina, sai ga wani Bayahudi yana bara, ya tsufa kucib yana bara.
Umaru ya dube shi ce, ba maka adalci ba, wallahi ba maka adalci ba. Mun mori ƙuruciyanka kana biyan mu jizya, yanzu kuma ka tsufa mu barka kana bara, wallahi ba maka adalci ba. Musulunci ai addini adalci. Take Umaru ya tara jama'a a masallaci sa aka yi doka a dalilin wannan Bayahudi. Ya ce daga yau duk wani mai biyan jizya, sawa'an Bayahudi ne ko Banasare ko kuma mai bautan gumaka, to wajibi in ya tsufa a ɗora shi kan pension na gwamnati. Dole ne ya zama gwamnati ta ɗauki nauyin cinsa da shansa da hidiman iyalansa da komai da zai kashe kuɗi ba zai ƙara yi ba har ya koma ga Allah. Ko da bai musulunta ba dai koma ga Allah kuwa state ne za ta ɗauka. To wannan doka tun daga zamanin Umaru Khattab har alƙiyama ta tsaya haka ne. Su sahabbai graduates ne na makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So a duk lokacin da suka ga wani waƙi'i da ya faru, wata nazila cikin nawazil, in an samu wata nazila a cikin nawazil, yanzu za su koma usul, sai su je su bincika, sai su nemo hukuncin da zai dace da irin wani, su yi tanzilin wani hukum wanda yake da mutabaka. Misali, generally an sani musulunci addini ne na adalci, addini ne wanda yake da ka'idar la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. To wannan inda an bar shi ci gaba da bara bayan da ya biya haraji yana matashi, to an ko cutar da shi. Musulunci ko ba haka bai gino akan haka ba. To wannan shine. Ya juzu iqraruhu ala dini, ya ce ya halatta a tabbata a bar shi kan addininsa, ko ma wani addini yake, sannan ba sai an mar dole ba. Yace laysa bi majnunin maglubin ala aqli, ya zama ba mahaukaci ne wanda rashin hankalin yayi galaba akan hankalinsa ba. Ma'ana ba wai a samu mutum wanda yake yana sana'a yana neman kuɗi amma garma garma ne, to nan zai biya jizya. Amma an samu rashin hankalin yayi nasara, ma'ana ya ɗauri kan hankalin, to kaga nan ba zai biya ba. Ke zama maglubun ne ala aqli. Wala bi mutarahibin munqati'in fi dairihi, ya zama ba mutumin da ya koma rayuwar ruhubaniyanci ba, shine allazi tarahaba ay sara ruhubaniyan ko takallafa ar-ruhubaniyata, wanda ya kallafa wa kansa ruhubaniyanci ya koma irin rayuwar ruhubaniyai, ya shiga ɗakin ibadansa ita ibada shi kadai, wannan ba za a karɓi jizya wurinsa ba. Za a bar shi ta ibadansa, ba za a karɓi jizya wurinsa ba. Fa ammal mar'atu wal abdu was sabiyyu fa hum atba'un. Amma ita mace da bawa da yaro, waɗannan duk mabiya ne, ba a karɓa wurinsu, masu gidansu sun biya a maimakon su. Abinda mai gidansu ya biya, to su kuma ba sai sun biya ba, sai an nema su su biya ba. Wala jizyata alaihim, babu jizya a kansu. Wa kadhalika al-faqir, haka faqiri wanda bai da shi, wato cikin ahlul zimmati ne amma talaka ne bai da shi, to ba zai ba da jizya ba. Wal ajizu anil kasbi, haka wanda yake wato wanda ya gaza ga barin tashi ya nemi na kai saboda kowace iriyar lalura, to ba za a nemi ya biya jizya ba. In dai bai da sana'a, bai da abin da yake, ba zai biya ba, ya zama ajizi, ba zai iya tashi ya nema ba. To wai za balaga sabiyu ukhizat minhu, idan yaro da bai balaga ba ya balaga, to daga lokacin fa za a karɓi jizya a hannunsa. Wa qala Ibn al-Majishun, Ibn al-Majishun ya ce la zimmata illa lil kitabiyyin, ba zimma sai ga wato Ahlul kitabi, ma'ana Yahuda da Nasara kenan, su kaɗai ne ake wa hukuncin zimma, shi ana safatawa. Wa qala Shafi'i lil kitabiyyin wal majus duna sa'il kuffar. Imam Shafi ya ce a Ahlul kitabi ne kawai da majusawa suke da haƙƙin zimma. Dalili me yasa shi Shafi'i ya ce majusawa ya ware, ya ce duna sa'il kuffari, banda sauran kafiran da ba Yahudu ba, ba Nasara ba, ba majusa. Majusa su ne mutanen Farisa na da masu bauta wuta. To me hikiman ware su ya haɗa su da Ahlul kitabi? Saboda akwai wata riwaya tarihiya da take cewa su waɗannan majusan su ma shekaru dubbai aru aru an taɓa musu annabi, su masu bautan wuta. A da su ma farkon ainihin addinin wani annabi ne aka turo. Da aka turo musu, zamani ya yi tsawo, su ma faɗala alaihimul amadu faƙasar qulubuhum, su ma wa kathirun minhum fasiqun, sai suka kauce hanya suka koma bautan wuta. To shi yasa ake haɗe su da Ahlul kitabi a wajen waɗansu malamai, kamar nan inda Shafi'i ya faɗa. Sai al-mas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, fi ma yajibu lana alaihim wa hiya 12 shay'an. Wannan mas'ala ta biyu za ta tattauna abubuwan da ya wajaba mana a kansu, wato abubuwa nawa ne ya wajaba mu yi wanda haƙƙinsu ne mu musu a matsayinsu na ahlul zimma. Yace su ne guda 12. Al'awwal, abin da ya wajaba namu a kansu, me ya wajaba su su yi mana a terms na agreement na zimma, me ya wajaba a kansu na su yi mana in mun je garinsu, ko kuma ya wajaba wanda ya haƙƙinmu ne a kansu yi mana, ba haƙƙinsu a kan ba tukun. Yace guda 12 ne kamar haka. Yace al'awwal, na farko, ada'ul jizyati an yadin wa hum sagirun, shine su zo su biya jizyan nan hannu da hannu suna masu kaskanci, ba wai cikin girma su ce da ɗagawa musulunci su ce gashi sun aiko ba, a kowa zai zo ya kawo nashi, yadda Alkur'ani ce hatta yi jizyata an yadin wa hum sagiruna. Waya arba'atu dananir fi kulli amin ala kulli ra'asin min ahli zahabi, shine dinari 4 a kowace shekara, ala kulli ra'asin min ahli zahabi, akan kowane mutum ɗaya za a biya dinari 4 ga masu mu'amala da zinari kenan. Masu mu'amala da azurfa fa, wa 40 dirhaman ala ahli fidda, masu mu'amala da azurfa kuma kowa za a biya mar dirhami 40, don duk kowane dirhami 10 yana daidai da dinari 1 ne. Shi yasa rubu dinarin yake nisabin yanke hannun ɓarawo. Kuma ya zo a hadisi ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi Imam Muslim ya rawaito a cikin wato Kitabul Hudud, manzo Allah sallallahu alaihi ya yanke hannun ɓarawo akan ya saci dirhami 3, wanda har Imam Muslim ya kawo hadisi a nan na Ummu Aisha, Allah ya kara mata yadda, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yanke hannun ɓarawo abin da ya gaza rubu dinari ba. To kaga dinari 3 ya ɗora haddara a dirham, ya yanke hannun ɓarawo akan dirhami 3, sauri dirhami, afwan, dirhami 3, sulallan azurfa ɗin kenan suna dirhami. Sannan kuma ya rawaito hadisi shi Muslim har yanzu a Kitabul Hudud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sai da Aisha ta ce ya ce sai da Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ajiye bai taɓa yanke hannun ɓarawo abin da ya gaza dirhami rubu dinarin ba. Rubu dinari ko zai kama dirhami 2 ne da rabin dirhami, shine rubu'in dinari, saboda dinari ɗaya yana daidai da dirhami 10. Kaga rabin dinari shine dirhami 5. Virtually rubu dinarin zai zama kenan dirhami 2 da rabin dirhami. To ga waɗanda suke da mu'amala da azurfa a cikinsu za su biya dirhami 20. Wayannan kuma shi na sorry, dirhami 40 muka ce ko dirhami 40. Wannan kuma dinari 4, kowane dirhami dinari ɗaya dirhami 10 kenan.
Wala yuzadu ala zalika li quwwati ahadin wala yunqasu li dafihi. Ba za a ƙara kuɗin akan wani don an ga yana da ƙarfi ba, ba za a rage wani a ciki don an ga yana da rauni ba. Inda ya kai biya kawai biya, in ko ya faɗa category na talakawa wanda ba zai iya biya ba ne, ko bai da sana'an yi, ko kuma ya tsufa, ko ya yi yaro, ko mace ce da sauransu, cikin waɗancan wanda daman ba sa biya, amma iya kuɗin kenan. Wa qala Shafi'i aljizyatu dinarun ala kulli ra'sin wa in sulihu ala akthara min zalika jaza. Imamu Shafi'i ya ce jizya fa dinari guda ne kan kowane mutum ɗaya, amma in an yi sulhu da su akan fiye da haka, a cikin terms na agreement na sulhu an ce za su baya dinari kaza ko ya ɗoru, to Shafi ya ce wannan ya inganta a karɓa. Wa ƙala Abu Hanifata, kaga ra'ayin farko da ya faɗa shi malamin da bai faɗi ra'ayin kowa ba ne, to ra'ayin Imamu na Maliku ne. Wayannan shi yasa ake faɗin Shafi'i ya ce, Ahmad dan Hanbali ya ce, Abu Hanifa ya ce, saboda na farkon da bai faɗi Malik ba na Malik ne dama. Daman basically da na Malik zai bayar, sannan sai ya biyo da kuma ra'ayin sauran malamai waɗanda suke masu mazhaba. Ya ce وقال أبو حنيفة وابن حنبل الجزية 12 درهما على الفقير و24 درهما على المتوسط و48 درهما على الغني. Abu Hanifa da Ibn Hanbal su sun rarrabe a mazhabarsu, ba su fiye haɗuwa ba a ra'ayi, amma nan sun haɗe saboda sun kalli juna a wajen a ɗalibansu. Abin da kiran mutanen Abu Hanifa ashabul ra'ayi, abin da kiran mutanen Abu Hanbali ashabul hadis ko ahlul hadis, mazhabu ahlul hadis, haka ake kiran mazhabansu, mazhabu ahlul hadis. Shi yasa ake cewa shugabansu Imamu ahli sunnati wal jama'a, shi Abu Hanifa, saboda a shi Ibn Hanbal kenan, saboda mutum ne wanda kallama maka ga yayi ijtihadi, ya fi ba da fatawa da hadisi zalla. Kai idan an samu hadisai guda biyu sun kalli juna ma, Ahmad dan Hanbali sai dai ya ce shi ma ya ba da fatawa masu kallon juna. Yau a ce akwai riwaya guda biyu daga Ahmad dan Hanbali, ya ce eh, an jima ya ce a'a. In yan tambaye shi to hadisan ma haka suka ce, wannan ma ya ce eh ne, shi wanda ya ce shi ma faɗa da suka faɗa, wanda duk ka ɗauka yi. To saɓanin Abu Hanifa wanda yake suna yan itimadi akan ra'ayi sosai fiye da wannan, saboda a zamanin su ya shahara da yin hadisan ƙarya sosai, musamman a Iraq. To shi yasa shi Abu Hanifa yake da tsantseni wajen karɓar hadisi, yana da dokoki ma kafin ya karɓa ya aiki da shi, wanda daban da na sauran malamai. To amma nan da Abu Hanifa da Ibn Hanbal din, Abu Hanifa an yafe shi jata shekara 80, kamar yadda aka sani ya rasu jata shekara 150. Shi kuma Ahmad Hanbal an yafe shi jata shekara 164, ya rasu 241. Ba su ma ga juna ba. Bayan Abu Hanifa ya rasu shekara 14 sannan aka haifi Ahmad dan Hanbali. Shekarar da Abu Hanifa ya rasu shekara aka haifi Imam Shafi'i 150. Duk da shi Imam Shafi'i a can Gaza aka haife shi, can Falasɗin. Mahaifiyarsu ta dawo da shi Makka don kar ya manta asalinsa, su Banu Muttalib, da yake shi al-Muttalibi ne. Da Muttalib da Hashimu da Naufal da Abdu Shamsin yayan Abdu Manafin, to Muttalib ɗin kakansa ne. Muttalibun wa Hashimun wa Naufalun wa Abdu Shamsin Hashimun la yajhalu. To Muttalib ɗin kakan Shafi'i ne. Shi yasa ya ce in an zo irga sharifai ya ce Banu Muttalib ban suna ciki, na ni ban ga laifinsa ba. Ko ni kakana ya kusa da kakannin Annabi haka, lalle zan shigar da su, ba zan ce a su ba sa ciki ba. Dole mutum ya yi ƙoƙari ya nemi kusaci da Annabi fiye da radiyallahu ta'ala anhu. To Abu Hanifa da Ibn Hanbal suka ce aljizyatu 12 dirhaman, jizya dai dirhami 12 ne alal faqiri, akan talaka wanda yake faqiri, wa 24 dirhaman, dirhami 24 ninki akan na faqirin kenan, alal mutawassit, ga wanda yake matsakaici, wa 48 dirhaman, A ganin ki huɗu kenan. Alal gani akan wanda yake da kuɗi. Abinda mutawassit zai biya ya ninka na faƙiri, abinda na gani zai biya ya ninka na mutawassit. Faƙiri dai dirami 12, ana ganewa, mutawassit kuma 24, ka ga ninka nasa sau biyu. Gani kuma zai biya 48, ka ga ninka na mutawassit. Wa idza aslama zimmiyu saqatat anhu aljizyatu walau lam yabqa min amihi illa yawmun wahid. Idan musulmi ya idan ahlul zimma wanda yake zimmi ya musulunta, daga zaran ya musulunta ko saura kwana ɗaya shekara ta cika ya biya jizyarsa, to jizya ta faɗi. Haka aiki. Wannan dokar tuntuni yake har tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Banu Umayya da suka yi ƙarfi, musamman bayan Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu ya rasu, sarakunan da suka zo daga baya da suka gana ta musulunta suka ce ina ai in muka bari haka zai zama ba kuɗin shiga a musulunci. Da haka daga yau duk zimmi in ya musulunta, in dai ba balarabe ba ne, shi ma sai ya biya. Duk wanda ba balarabe ba, ba ajami ya musulunta, to zai ci gaba da biyan jizya. Ba za mu bar baitul mali ba kuɗi isassu, mutane suna ta musulunta don kaucewa jizya, to ba su yi ba sai sun biya. Suka yi ta karɓa zulman wa udwanan, har sai da Umar dan Abdul Aziz ya radiyallahu anhu, hijira ta shekara 99, sannan ya ce ba za a yi wannan zalunci da shi ba. Ya ce ya soke duk mutumin da ya musulunta ba zai biya jizya ba yadda yake aslan, ba za a biya ba. Har ta kai wani gwamnan sai rubuta masa ce ranka ya daɗe, tun da kai wannan sabon shelafa cewa duk wanda ya musulunta ba zai biya jizya, wallahi sai tururu ake ana ta musulunta saboda kar a biya jizya. Ta kai ga yanzu wallahi kuɗin shiga ya faɗiwar wasu ya yi ƙasa. Sai maɗa Abdulaziz zai rubuta wasu amsa ce wallahi zan so a ce ko kwandala ma babu kuɗin shiga, ya zama ina sarkin musulmi kana gwamna na, amma sai mun yi kwadago a gona sannan mu ci abinci. Zan so a ce a dalilin wannan policy nawa ya zama ba ma ko sisi da zai shigo baitul mali, ina sarkin musulmi kana gwamna na, har sai mun je wata gona an ba mu kwadago mun wuni da rana. Ban fa sauka sarkin musulmi baka sauka gwamna ba, dan kuɗin da aka ba mu da shi za mu je mu ci abinci. Sannan sai wancan ɗin ya shafa wa kansa ruwa, radiyallahu anhu. To wannan kenan. Afani, wannan haƙƙi na farko kenan, ada'ul jizya. Haƙƙi na biyu, diyafatul muslimi na salasata ayyamin idza marru alaihim. Muna da haƙƙi a kansu in mun je garin su su mana masauki na kwana 3 da abinci da wajen kwana na kwana. Ko nan malamai suna cewa in ba maka masauki ba ka zo gari da abinci na kwana uku, kana dama ka kai ƙara kotu a irga kuɗin kwanakin hotel da na abinci a biya ka. To da haƙƙin ka ne a matsayin ka na baƙo. Jama'a, musulunci akwai daɗi. Yanzu ka kaddara ko ka tashi hidimar ka kai ta kai ka Abuja, in dai kwana ukun farko da za ka yi a garin ba baka masauki ba, haka za ka yi ƙaran al'umma a kotu a ƙidaya kuɗin a caji duka mutanen garin, sai sun haɗo maka kuɗi na matsakaicin hotel da a biya. Sannan wato saboda a biya ka saboda nan gaba. To haka yake, sai zama haƙƙinka ne. Kaga ai da za a riƙa wannan doka, da kowane gari za ka je kai kwana 3, ka wuce garin gaba kai kwana 3, har ka gama rayuwanka da abinci da masauki na kwana 3 haƙƙinka ne akan mutane. Saboda mai iyaka in za ka wuce kwana 3 ne. Kuma da haka ana complying da ƙasar musulmi. Duk inda ka je, in kai malami ne, to sai sarki ya ce a kai ka gidan lima ko gidan mai jalalai ko malam mai ashafa, a sauke ka wurin. Ba ma kamar limamin gari, in kai malami ne gidan liman za a kai ka, da abincinka da cinka da shanka da masaukinka yana wajen liman. Na yi kwana 3 sai ya tambaye ka, za ana nan tare da mu ne ko za a wuce? In ka ce kana nan, to shi kenan. In liman zai tafi gona washe gari ko kuma zai tafi inda yake aiki abin nan, to da kai za a fita. In za a je wani abu na sana'a, da kai za a je. Kankace mene an yi damina ɗaya da kai a gari, kai ma ka yi noma ka samu amfani, sai a samu wata bazawara a garin a aura ma, a sama ma wani ɗaki kusa da Ko a gidan liman ɗin ko gidan makota, ko sarki ya yanka maka fili ka gina naka gidan. Dama in ka ce za ka zauna ba tafiya za ka yi ba, sai sarki ya yanka ma gona. To in aka yi damina ɗaya ka samu arziki noma ɗaya, to sai dai ka ga da ka tashi daga mai kwana a ɗakin baƙi na gidan liman, kai ma kai naka gidan, shi kenan, kai ma yanzu mai sauke waɗansu ne. Arziki cikin sauƙi. Sai kuma ka ci gaba da almajiranci da karatu a wajen liman, a ci gaba da harkar ilimi. Idan kai abin nan kamar a ce masu sana'an fawa ne, to sai a ce ina sarkin fawa? Sai Allah ya ja da ran sarki, sai ce to shikenan, ga bako, sana'an kuɗi da aka wurin ka zai sauka. In aka yi kwana 3 za a zauna ne ko za ta fi ana tare da mata za a zauna, to alhamdulillah, cikin maraba za a karɓe ka, ana ma murnan za ka zauna. Sai ya tafi da kai shago a nan kasuwa. Kuna nan kuna sana'a, ka kama masa dabba ya yanka, ka riƙe masa, ana komai, kan a ce mene har ka fara siyo naka guda ɗaya guda biyu, ka fara kwantarwa, kai ma kana yankarwa. Ka a ce mene abun Allah ya masa albarka har ka buɗe naka rumfan. So daga nan kuma shikenan, sai an samu wata bazawara ko kanwan matan sarkin fawa ta fito wani gidan aure ko ma budurwa, sai a aura ma shi, shikenan, sai kai naka gidan kai ma shikenan. Daga nan kuma in aka ce kai makeri ne, dama akwai sarkin kira, gidansa za a sauke ka. In kai baduku ne, a gidan baduku za a sauke ka. In duk sana'ar da kake yi akwai sarkinta a gari. Shi sarki na duk gari ne, amma kowace sana'a akwai sarkin fawa, akwai sarkin aska. In kai wanzami ne, akwai meme, wurin su za a sauke ka. Iya biyafa ta kwana 3 ɗin an gama, in duka ce za ka zauna a gari, to sai ya tafi da kai wurin sana'arsa ku fare. Da haka gari yake girma ya faɗaɗa. Duk 'ya'yan sarkin fawan nan in sun tashi ba za su taɓa sanin cewa wannan baƙon baƙo ba ne, za su ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya yake da baban sarkin fawa. Duk 'ya'yan liman in sun taso za su ɗauka baƙon liman ɗin nan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da liman. Ya haka kowanne, saboda a ƙa'ida na zamantakewan al'ummarmu a lokacin, duk ɗa in ya tashi, duk wani wanda yake magidanci to baba sunansa. Hatta mai gadin gidansu bai isa ce ga abincin mai gadi ba, sai a ce ga abinci ka ɗauka ka kai wa baba mai gadi, dan kai babanka ne, kai fa ɗan gida ne fa, amma ga abincin baba mai gadi ɗauka ka kai masa, ga abincin baba direba ka kai wa baba direba, ga abincin baba masinja ka kai wa baba masinja. Wai kai fa ɗan fa mai gidan ne fa, amma ba kai saka ce wa masinja ba, baba masinja. Haka muka tashi mu da bamu da shekaru da yawa ma, haka muka tashi muka samu ana yi baba wanzan baba ka. Yanzu misali kawun mu a Bauchi an ma saba baba liman, duk ɗan cikin garin Bauchi ko Maulana Shehu zai faɗi, in dai ɗan Bauchi ne zaka ji ce baba shehi, saboda mai baba liman, har sarki baba sarki ake cewa kowa baba liman, baba ajiya, baba waziri, baba shehi. Ba zai taɓa ce maka shehu ɗari Bauchi kawai shiru yadda sauran gari ko baba, a'a, shi tun da ɗan Bauchi ne to baba zai ce baba shehi, baba ajiya, gidan baba barwa, baba liman, baba dai. To Allah dai ya gyara mana, ya sa wata mu da irin wannan yanayi mai daɗi na soyayyen juna da biyayya da girmama na gaba. Allah ya nuna mana lokacin. To shine salasar idza marru alaihim, in musulmi sun zo garin su, to za su musu masauki na kwana 3 in sun wuce ta garin su. As-salis na uku shine ushru ma yattajiruna bihi fi ghairi biladihim allati yaskununaha. Za su biya 1 over 10, wato ushur ake ce masa, yana cikin kuɗaɗen shiga na gwamnatin musulunci da ake yi. Wato za su biya 1 bisa 10 na kasuwancin na abin da suka za su biya, kamar yadda ake biyan wato duti na kasuwanci, wanda su yi fi gairi biladim, a garin da ba garin su ba, allati yaskununa, wanda suke zaune a wurin cikin garuruwan musulmi. Wa zalika annal jizyata salasatu anwa'in, saboda ita jizya nau'i uku ne. Akwai jizyatul ushuriyya wa hiya hazihi, akwai jizya na one tenth din, ita ce wannan da ake faɗi.
Akwai jizyatun anawiyya wa hiya al-mazkuratu qabla hadha. Akwai jizya wacce ta zo wanda muka faɗi ɗazu na cikin suratul Tauba, ita ce aka faɗi ɗazu a ta yi an yadi. Akwai kuma jizyatun sulhiyya, akwai jizyan da aka yi akan ka'ida na sulhu, ita ce wanda ɗazu Imamu Shafi'i yake cewa iza sulihu, yake cewa in sulihu ala aksar min zalika jaza, in an yi sulhu da su akan fiye da abin da aka faɗi na cewa dinari ɗaya a nasa mazhabar shi Shafi'i kenan, to ya inganta. To wannan su ne nau'e-nau'enta. Fala haddala, wannan ba ta da iyaka sai abin da aka yarjejeniya aka yi. Wala liman tu'khazu min illa ma yaqau alaihi sulu, ba ta da iyakan cewa ba ta daga wanda za a karɓa daga wurinsa, a sai abin da sulhu ya wato sai abin da sulhu ya iktida'i ya tabbatar cewa akan abin da aka yarjejeniya kai. A sannan na huɗu, wa Allah yabnu kanisatan wala yatrukuha mabniyatan fi baldatin banaha almuslimuna aw futiyat an watan. Kaga ba za su gina coci a garin musulmin da garin da musulmi suka gina, wala yatrukuha mabniyatan, ba za su batta a gine ba, fi baldatin, a garin da banahal muslimuna, garin da musulmi suka gina, aw futiyat an watan, ko aka ci garin da ƙarfin soji. Ita ce wanda yake faɗi ɗazu na jizyatun anwiyatun ɗin nan, wato in an ce da ƙarfi aka ci, ya ce an watan ba sulhan ba, futihat sulhan ko futihat an watan. To an watan ɗin shine a ce da ƙarfi aka ci kenan, wanda ba sulhu aka nuna ba, sulhu aka yi da su ba. To shine shi kaga jizansa shi ma daban, shine wanda aka faɗi ɗazu. Sai na ushur da aka faɗi ɗazu na one tenth, sai kuma na wanda aka yi sulhu akan kowace ƙa'ida aka yi sulhu. Wa in futihat sulhan washtaratu baqa'a hajaza, amma in sulhu aka yi ba cinye su aka yi da yaƙi ba, aka buɗe garin, to da sharaɗin za fa a bar su da cocin su fa, to dole a bar musu cocin su. Kamar yadda Sayyidina Umaru ya bar wa Kiristoci cocin su a Kudus, ya bar wa Yahuda wurin bautan su, bai rusa musu ba, ba don kuma saboda da sulhu aka ci garin ba yaƙi ya kai ba. Radiyallahu anhu. Wa fi tiraqi bina'iha qawlani, a cewa kuma sun yi da sharɗin sulhun amma fa ba coci, amma ba wai akwai shi na gina ba, amma da sharɗin za a bar su su gina. To nan malamai sun yi ra'ayi biyu, wani suka ce za a bari su gina tun da sharaɗi ne, wani suka ce Alkhamis na biyar, Allah ya rikabu alkhaila wala albigala nafisata bi khilafil amir, ba za su hau dawakai ba, za su hau alfadarai irin masu na alfahari ba, bi khilafil amiri, sabanin jakuna, wannan za a bari su hau. Asadis na shida, an yumna'u min jaddati tariqi wa tsarru ila addiqi. Sannan wajen bin hanya kuma in aka zo wucewa, to dama akwai ka'ida, ba za su mamaye hanya main road ba misali, dole za su bar hanya a buɗe main road, sai dai su bi ta gefe, sai dai a tura su ta gefe, ba za su yi occupying babban hanya ba su rufe ta. Asabiu na bakwai, an takuna lahum alamatun yu'rafuna biha, saboda kiyayewa dole ya zama akwai wata alamar da walau na tsarin kaya ko na tsarin sutura ko na da za a gane su da shi, saboda kar ya zama an rikita al'umma su zo su kasa gane waye musulmi waye ba musulmi misali, tunda akwai dokokin mu'amala. Kuma in sun kaki wannan ɗin to zai iya jawo ƙuba wa aka buna alatarki. Sannan wa Allah yangushu almuslimina wala yu'u jasusan, na takwas kenan, ba zai yi su haramun ba, ka'idan ba za sharaɗin haƙƙin mu akan su yana daga ciki, ba za su yi gishuwa musulmi ba, sannan ba za su yi harboring wani spy ba, ɗan leƙen asiri ya zo su bashi mafaka wanda yake musulmi leƙen asiri jasus Wato spy, to wannan haram, wannan haƙƙin musulmi ne kasu musu haka. At-tasi'u, na tara, Allah yamna'u al-muslimina minan nuzul fi kana'isihim laylan wa naharan. Sannan ba su ce za su hana musulmi sauka idan ta kama wuraren su na ibada ba, coci-cocinsu, da daddare ko da rana. Na 10, al'ashir, an yi waƙiru al-muslimina fala yadribuna musliman wala yasubbunahu wala yastaqdimunahu. Su mutunta musulmi, su girmama su, kuma ba su dake su ba, kuma ba su zage su ba, kuma ba su ɗauke su yi ta ba su aikin wahala, su ce su ɗauke su a matsayin hadimai ko boyi masu musu aiki ba, hadimansu ba. Alhadi ashar, na 11, an yi fu nawaqisihim wala yuzhiru shay'an min sha'ir dini. Dole su ɓoye abubuwansu na abin da shafi ƙararrawa na abun bautansu, ba su yi kaɗawa da ƙarfi ana ji ba, kuma ba su bayyana wani abu na sha'ir na addininsu a cikin al'umma ba, saboda yara ƙanana masu tashi kada ji a koya musu abin da yake saɓanin addininsu cikin tsakiyar al'umma musulmi. Asani ashar, na 12, Allah ya subbu ahadan min al-anbiya alaihi salatu wassalam. Yana cikin haƙƙin musulmi ba za su zagi ɗaya daga cikin annaba ba, wai annabi Muhammadu kaɗai ba, kowa cikin annaba ma ba za a bari su zage shi ba. Alaihi tsira da amincin Allah tabbata gare su. Wala yuziru mutaqaddahum, ba za su bayyana iyan cikin al'umma ba, saboda kamar yadda na faɗa, yara masu zuwa kasu cutar da su. Almas'alatu salisa, mas'ala ta uku, ta ƙarshe kenan, fi ma yajibu lahum alaina, me wajibin su kuma me ya wajaba nasu mu kuma akan musu, shine wa huwa iltizamu iqrarihim fi biladina, mu lizimci cewa tabbatar da su su zauna a garin mu, suna da haƙƙi mu bar su zauna, illa fi jaziratul arab, sai dai a jaziratul arab, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo rasuwa yayi wasiya la yatami dinani fi jaziratul arab, addinai biyu ba su haɗu a jaziratul arab ba. Ina jaziratul arab? Dole akwai buƙatar ta'arifi. Yace wahiyar Hijaz wal Yaman, ita ce Hijaz da Yaman. Wa an nakuffa anhum, mu kame hannun mu gabarin su, ba za mu cutar da su ba. Wa na'simahum bid-damani fi anfusihim wa amwalihim, sannan mu kiyaye su da damana, wato da alkawari da ba su damana kan rayukansu da dukiyansu. Wala na ta'arrad li kana'isihim wala li khumurihim wa khanazirihim, ba za mu farwa cocinansu ba, ko kuma tulayensu na giya mu ce za mu fasa, ko kuma aladunsu mu ce za mu kashe. Duk wannan ba za a yi ba. Wa khanazirihim malam yuziruwa, matukan ba sun bayyana ba ne. In sun bayyana to kuma wannan zai zama kaga su ma sun karya alkawari. Fa nazarul khamra, in sun bayyana giya, araqnaha alaihim, za mu zubar musu da ita. Iraka da ihraq da iraq ne, alifi da alhamza ta ƙasa, duk ma'anansu ɗaya. A haraka da a araka duk ma'anansu ɗaya. A wa in lam yuzhiruwa, in ba su bayyana ba kuma, wa araqaha muslimun da minha, in ba su bayyana giya a cikin jama'a suna sha ba, wani musulmi kawai je kutse ga giyan su ya zuba, to wallahi zai biya. Ko dan waye ce kishi ya yi kabbara ya zubar musu da giya, suna cikin sha musu ba a inda suke keɓe, ba sun bayyana kan titi suna sha ba ne, to a dokar musulunci ma sai ya biya su giyansu, sai ya biya su. Kawai suna shan giyansu a keɓantaccen wuri, ba su bayyana a waje suna sha ba, sai wani cikin kishi musulmi sai je kama ya zubar da giyan, to sai ya biya su kayansu a dokar musulunci a ƙasar da ake shari'a musulunci. Kaga da musulmi ba zai sayi giya ba ko? To ranar sai ya saya, ranar sai ya biya su. Wakila la yadmanu, suka ce a ba zai biya ba, wa yu'addabu, amma za a ladabtar da shi. A ba zai biya ba, wa yu'addabu man azhara minhumul khinzira, Ana ladabtar da duk wanda ya bayyana alade a cikin su. Wa za kharaju min ghairi zulmin wala unfin isturiqu, idan suka yi tawaye suka wa gwamnati, wa hukuma misali, ba wajen an musu zalunci ko an musu keta ba ko wani abu, to in an kama su, to sai ya zama wannan sun fada cikin rik, wato bauta kenan. Wa in kharaju bi zulmin aw unfi, in kuma suka fita saboda ko da zalunci da ko wani abun nan unfin, to wannan lam yustaraqu, ba za a bautar da su ba. Ashabu ya ce kai la yustaraquna aslan, ba a ma yadda ma a kama su a bautar da su ba kwata kwata, tunda zimmiyai ne, suna da alƙawarin yarjejeniya. Gaskiya shine babban abun. Zamu kwana a ƙarshen wannan babu insha Allah, sai mun sake dawo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Fatima al-Azim. San da musan alhamdulillah. Assalamu alaikum.